وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 11 ga watan Safar, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447 48, wanda insha Allah ta'ala yi daidai da 23 ga watan bakwai miladiya 2026 in ya inganta. Wanda kai sai ana sauran daga cikin wannan masallaci na Siti Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Usulus Sunna na Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, shine Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Na roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatuttuka su zama na silar mu duniya da lahira. Allah ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da riya. Wannan insha Allah ta'ala shine darasinmu na 15 daidai a cikin wannan littafi, wanda wancan darasi da muka yi mai da bayani kan abin da ya shahi Alƙur'anu kalamullahi wa laysa bi makhluqin, cewa Alƙur'ani magana Allah subhanahu wa ta'ala ne ba halitta ba ne ba. Mun gane, kamar yadda muka yi bayani, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce cewa ma Alƙur'ani, ka ce Alƙur'ani kaɗai magana Allah ne, kai ma ɗan bid'a ne in ba ka kore wancan lafazin ba ka ce ba halitta ba ne ba. Saboda akwai wanda sun ce sun yarda Alƙur'ani magana Allah ne, amma dai su ba su sani ba halitta ce ko ba halitta ba ne ba. Muna fahimta. Sai kuma wanda suka kore samsam baki ɗaya, kamar yadda mun yi dogon karatu kan wannan. Sannan kuma ba a san abin da ya shahi jayayya cikin lamarin, a yi ƙure a yi ta hayaniya kan lamarin. A'a, in dai an yi bayani na ilimi, mutum ya ɗauki san shi, to ka bar shi da san shi. Abin da yake daidai shine Alƙur'ani magana Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana. Muka ci gaba kan wannan gaba ta gaba, gaba da mala yake cewa al-imanu bi ru'yati yawmal qiyamati, shine imani da ganin Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alkiyama. Wanda wannan kamar yadda muka ce muku su ne aƙidu, su ne abubuwan aƙidun da Ahlus sunna suka ƙudurce, suka yi imani da su, inda suka saba da diyawa daga cikin wanda suka sabka kan tafarki na Ahlus sunna. Mun yi bayani irin 'yan bid'a, mu'tazilawa da sauransu, wanda suke cewa shi Alƙur'ani da kuke gani wai magana Allah ne ba halitta Allah ba ne ba. Mun kawo ire-iren su nan da dama wanda suke kore samsam cewa ba a ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda malam ya ce wal imanu bi ru'yati yawmal qiyamati, ai imani da ganin Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama, Malam ya ce kama ruya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min ahadisi siha, ai abu ne wanda yake tabbatacce an rawaito daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad ra'a rabbahu, ai haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga ubangijin shi. Yace fa innahu ma'thurun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan hadisi ne ingantacce daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala ya ce rawahu Qatada an Ikramata an Ibn Abbas. Kina hanya ta farko, hanya ta biyu kuma ya ce wa rawahu Hakim bin Abban an Ikramata an Ibn Abbas. Hanya na gaba kuma ya ce wa rawahu Ali bin Zaid an Yusuf bin Mihran an Ibn Abbas. Mala ya ce wal hadisu indana ala zahirihi kama jaa annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wannan hadisi yana nan akan yadda yake a zahirin shi, bai ɗauka wani tawili a wurin. Yace wal kalamu fihi bid'atun, magana akan kuma wannan lamarin, mun gane, ai ta jayayya. Mala ya ce bid'a ce. Menene daidai? Ce walakin nu'minu bihi, mu mun imani da shi kama ja ala zahirihi, kamar yadda hadisin ya zo. Yace wala nunaziru fihi ahadan, ba mu muƙabala, babu ɗan ƙure tsakaninmu da kowa kan wannan lamari. In baka yi imani ba za mu biya ma karatu, in ka fahimta ka yi imani, in kuma ka ɗauki sarranka to ya rage naka. Wanda wannan gaba mu yi bayanin ta, mu yi karatu a kanta, mun kawo dalilai da dama wanda suke bayanin ganin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muka ce za mu ɗauko bayanin da Imam Barbahari da wasu malamai kan wannan sharhi na sharhu sunna, wanda mun karanto maganganu da dama can. Muka ce insha Allah ta'ala in mun zo karatu, duk da maganganun ba su ida ba, za mu taƙaita mu ɗauki wannan makaranta sai mu ƙetara kan gaba na gaba. Wanda da malam ya zo nan a cikin sharhu sunna sai yake cewa qala al-mu'allif rahimahullah, yake cewa wal imanu bi ru'yati yawm al-qiyamati yarawna Allah, ya ce bi a'yuni ru'usihim, ya ce ai masu imani babu shakka za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala da idanuwan da suke a kansu. Yace wa huwa yuhasibuhum bila hijabin wala turjaman, Allah kuma zai musu hisabi ba tare da wani shamaki ba, cewa ai suna ganin Allah, wala turjaman, kuma babu wani mai tarjama, ba wanda zai ce Allah ya ce kaza kai kuma ka ce aje a ce ma Allah ga abin da ka ce. Mun gane. To sai malam yake cewa wa min masail al-aqida al-muhimma al-azima, wannan suna daga cikin mas'aloli na aqida wanda suke da mahimmanci kuma suke da girman gaske a wurin mu Ahlus sunna. Menene yake cewa? Ai isbatu anna al-mu'minina yarawna rabbahum yawm al-qiyamati iyanan bi absarihim, cewa ai ya tabbata masu imani za su ganin ubangijinsu ranar tashin alkiyama, ai iyanan bi absarihim, da idanuwansu za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce kama ya rauna al-qamra lailatal badri, kamar yadda za su ganin wata a lokacin da yake kwana 15, wa kama ya rauna shamsa sahwan wa laysa dunaha sahabun, kuma kamar yadda za su ganin rana in ta hito ba wani shamaki da zai tarbe su daga ganinta. Mala ya ce kama ja'a fil ahadisi sahih, kamar yadda ya zo a cikin hadisai wanda suke ingantacce, allati tawatara fi isbatil mu'minina ru'yat rabbihim, cewa sun tabbatar hadisan sun kai haddi na tawatur wanda suke bayani cewa lallai masu imani za su ganin ubangijinsu ranar tashin alkiyama. Yace wa qad saqa al-imam Ibn Qayyim fil Hadi al-Arwah, ai Imam Ibn Qayyim ya koro bayani a cikin littafin shi mai suna Hadi al-Arwah. Yace al-ahadis, ya kawo hadisai wanda suke al-ahadis al-warida fi hada, hadisai wanda suka zo suka yi bayani akan wannan, wa tawassa fi zalika, kuma ya cika bayani, yayi bayani yalwatacce akan wannan, fi zalika bi asanidiha, da kuma isnadai na wannan hadisai. Malai ce hiya mutawatira fi isbati anna al-mu'minina yarawna rabbahum iyanan bi absarihim, cewa lallai masu imani za su ganin ubangijinsu da idanuwansu ranar tashin alkiyama. Wanda mun yi bayanin hadisai da kuma ayoyi na alkur'ani wanda har sahabbai suke cewa ya Rasulullah, wai shin za mu ganin Ubangijinmu? Annabi ya ce in tambaye ku, idan wata ya hito akwai irin kwanaki 15 kuna turure ni haurin ganin wannan watan? Suka ce, annabi ya ce to haka kama haka za ku ganin Ubangijinku. Wanda mai kawo maganganun malumai tafsiri cewa lillazina ahsanu husna wa ziyada, wanda suka kyautata Allah zai ba su aljanna har da ƙari. Ƙarin nan kaf malumai suka ce shine bi ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ya ce wa khalafa fi zalika ahlud dalala min al-firqati dala kal mu'tazila wa man dhahaba madhhabuhum. Yake cewa wa khalafa fi zalika ahlud dalala, ai wanda suka saba, ai ma'abuta bata masu bin sarransu sun saba kan wannan, su ne mu'tazilawa da wanda ya bi mazhabi irin nasu, suka kore cewa babu ganin Allah subhanahu wa ta'ala a ranar lahira. Mala ya ce wa hiya mazkuratun fil Qur'an, alhali ganin Allah kuma ya tabbata a cikin Alqur'ani. Wa qala ta'ala, Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, ai wanda suka ba Allah suka kyautata, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su alhusna, shine aljanna, wa ziyada, Allah zai musu ƙari. Mala ya ce kuma ja'a fi sahih Muslim, ai hadisi ya zo a cikin sahih Muslim, anna ziyadata, ai abin da ake ce makari a nan, sai ce hiyan nazru ila wajhillah, ai shine kallo zuwa ga huska Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa qala ta'ala, haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lahum fiha ma yasha'una, ai ɗan aljanna suna da duk abin da suke so a ciki. Kai Allah ka kai mu aljanna. Yake cewa waladaina mazid, kuma hadda ma ƙari. Yake cewa ai almazid, abin da ake cewa almazid a nan shine ya ce ai annazur ila wajhillah, shine duba zuwa ga mi, ga huska Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa ja'a fi suratul qiyama, ai ya zo a cikin suratul qiyama, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wannan ai duk mun yi bayanin su daga maganganun malaman tafsiri akan wannan ayoyi a cikin karatunmu da ya gabata. Da ya kawo kuma hallau yake cewa ta'rif fi wujuhihim nadratan na'im, yake cewa ai ila rabbiha nazira, da Allah yake cewa in ka kalli huskokinsu suna cikin ni'ima, suna cikin annashuwa, saboda me? Saboda ganin ubangijinsu. Muna fahimta. Sai yake cewa ai bi absariha tanzuru ila Allah jalla wa ala, ai da idanuwansu ne za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamin kake ni sai ce ai tatana'amuna bidhalika ashadda mimma yatana'amuna bi na'imil janna, ai suna cike da tsananin jin daɗi, suna cike da tsananin ni'ima ta mi, yake cewa sama ga ni'imar da suke cikinta ta aljanna. Allahu akbar, ganin Allah ya yi aljanna daɗi. Allah ya kai mu. Shi yasa bonus ne da Allah ya mai aljanna. Mun gane bonus, kamar yadda muka karanto a can maganganun malaman tafsiri ko wasu daga cikin sahabbai suka ce ganin Allah ma martaba martaba ne. Akwai wanda za su ganin Allah da sahi su gan shi da mareci, akwai wanda za su ganin shi duk juma'a, haka suka yi ta bayanai. Muna fahimta. Almuhim da ya tabbata masu imani suna ganin Allah subhanahu wataala. To kun ga gashi sai malai yake cewa ai za su shiga cikin ni'ima, tsananin ni'ima wadda ta yi ni'imar da suke cikinta ta aljanna, shine mi ni'ima na ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam me dalili? Sai ce hadha fil qur'anil karim, wannan wa dalili na cikin alqur'ani mai girma, fi suratul mutaffifin, a cikin suratul mutaffifin. Malam ya ce qala fil kuffar, Allah ya ce akan kahurai, kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubuna, ai su kahurai ana sa musu shamaki a ranan nan, ba su ba ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce ai mahjubuna an ru'yatillah, ai ana kare su ne daga mi, daga ganin Allah. Yace fa idza kana al-kuffar mahjubina an ru'yatillah, to in ya kasance su kahurai an musu shamaki, an hana su ganin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ce fa hadha dalilun ala anna al-mu'minina yarawna rabbahum, to wannan dalili ne da yake nuna shi masu imani za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta ko? Wannan yana daga cikin aƙidu na Ahlus sunna. Mun gane?
Dan ka san yanzu sunna ta koma hayaniya, kowa dai kallon da yake a ci shinkafa a ƙoshi, in ya samu dama ya ɗage wando, inda ya ga dama ya saki, in ya samu dama ya bar geme, wani bi ya rage, wani bi ya aske, shi kenan shi ya zama Ahlus sunna. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma in ɗan kasuwa ne baka ganin sunna a cikin kasuwancin shi, in ma'aikaci ne haka, in ɗan boko ne haka, in manomi ne haka. Ko? To sunna ba a yin sunna sai da karatu. Shi yasa kaga duk wanda ya dage akan karatun Alkur'ani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da kanshi zai rikida ya koma mai bin sunna. Shi da kanshi sai ya sauya. Mun gane? Saboda mi? Wannan haske na Alkur'ani da na hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za su bari ba ya bace. Ai manzo Allah ya ce na bar abubuwa guda biyu a cikin ku, in kuka riƙe su ba za ku bace ba har abada. Mi ya ce? Alkur'ani da sunna. Kuna fahimta yan uwa? Allah ya datar da mu. Sai ma yake cewa wa zalika, saboda haka li annal mu'minina amanu bihi fi dunya. Ai masu imani sun yi imani da Allah subhanahu wata'ala a nan duniya, wa lam yarawnahu, kuma ba su gan shi ba. Ai mun yi imani da Allah, ana ganin Allah a nan duniya sai addinin Tijaniya ko? Eh, su ana ganin shi. Manzo Allah ma ana ganin shi ko? Kai su kana riƙe diwa ma baki ɗaya ka zama na Allah baki ɗaya da a huta. Ai wancan karatun da muka yi mun kawo irin maganganun su Hallaji ko da irin su Ibn Arabi. Wani ma cewa yake ana alhaqu, ni ne Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Kai Ibn Arabi ma ya ce kai babu komi ha, babu komi da ya nitsa ma ya ce kai babu komi ma ashe sai Allah. Ai kwanan nan ma kun suna bayani sun ce duk abin da ka gani to kawai Allah ne. Nan ne mutum zai shiga ya yi tarbiya ya yi wusuli zuwa jahannama kenan. Eh, komi ka gani Allah ne, kowa Allah ne, komi Allah ne. Irin wannan karatun ne ana yi sai ka ji an ce wai ana kahurta wa'ansu ko? Shi kuma yanzu wannan bakin da ka taɓa yin telan shi sai inda ƙarhin shi ya ƙare ba. Sai inda ƙarhin shi ya ƙare, amma yanzu da za ka zo in dai ka taɓa addini sai a ga shi addini abu ne wanda in an taɓa shi bai kai sai an yi magana ba. Kuma in dai a taɓa addini ka yi magana ka shirya za ka ƙwanjini a cikin mutane. To wannan shine mutane suke ce matsanani. Shi yasa kaga Umar bakin da mutum ya sauka layi sai ce ya Rasulullah a kawo shi a gama da shi. Da gaske su suke addini. Kuna tana ai da aka yi sulhu da biya ko a fatahu Makka ko? Ya Rasulullah, addinin nan mu nuna ma Allah da gaske muke. Mutanen Makkan nan sun azabtar da mu, sun muna kaza, sun muna kaza. Ya za a yi ce ya Rasulullah kowa ya ibi dangin shi ya yanka kawai mu nuna ma Allah addinin nan da gaske muke. Haba malam. Wannan magana yanzu nan in kana maimaita ta irin gaban wasu daga cikin shugabannin namu zaka ji sun ce ka gani ko wannan ba ta'addanci ba ne ba, an ce ka yi dangin ka ka yanka. Shi kuma da yake bai da alƙibla, wani irin dangin aka ce? Dangin da suka yi yaƙi Allah, suka yaƙi manzo Allah, suka yaƙi masu imani. To musulmi na ƙwarai addinin shi ya yi mai komai. Zai yarda ya saba da kowa, zai yarda ya rasa komi kan addinin shi. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ka bari saboda Allah wallahi sai Allah ya baka wanda ya yi shi. Ba za ka taɓa bin Allah ba ka taɓe. Shi yasa duk inda ka ga wanda yake bin tafarkin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zaka samu yana rayuwa ne mai daɗi. Ba wani abu da yake zaman mai tashin hankali. Shi babban gurin shi kullum ya dai za a yabi shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dan me zai tsaya wahalar da kanshi akan duniya? Ya san duk abin da ya gani a duniyar nan wallahi sai ya tafi ya bar shi, ba abin da zai tafiya da shi. Shi yasa kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham, ko bawan kuɗi ya taɓe, bawan kuɗi ya hallaka. Daga ina kake neman kuɗi? Ina za ka neman kuɗi? Manzo Allah ya ce kayi asara. Saboda me? Wa ka taɓa gani an binne da kuɗi? Ka taɓa zuwa makabarta aka ce ma nan na profesorori ne, nan professor abrije ne, nan da doctor sample ne, nan masiran ne, nan masu lisans ne, nan masu baka ne. Duk matakin da ka taka a duniya haka za a tona ƙasa a binne ka. Wannan ma ai darasi ne. Duk wannan magoya bayan da kake da ba wanda zai yarda a tona rami a sa ku tare. Shi yasa ba wanda ake bi sai Allah. Imam Ahmad bin Hanbal Ana matsa shi, ana bugun shi, ana bashi kashi. Allahu akbar. Wai kawai abin da ake so ya ce Alƙur'ani halitta Allah ne, ba magana Allah ba ce ba. Mu da yanzu nan wurin malam ai bai kai ma sai an baka kashi ba. Saboda ba da gaske ake addinin ba, daga aje ma mota da wannan shinkafa ba shikenan ba. Shikenan ka shiga tawili. Amma an buga an yi tayin da kuɗi an ba da kashin, ya ce a'a. Aka ce me yasa? Ya ce ai ba wai haɗin ba ke wahala, haɗuwa da Allah. Yanzu in na san gaskiyan nan na ɓoye ta, to in ce ma Allah me, ashe yanzu ku nike jin tsoro ba Allah ba. Allah ya ce kuma a takshawnahu, su kuke jin tsoro. Duk wani da zai ma azaba ko zai baka tsoro ko zai baka kashi, wallahi bakin shi kana da rai ne. Ana ba gawa kashi ne. To shi wa Allah shi kaɗai ke da ikon azabtar da kai a duniya, ya azabtar da kai a kabari, kuma ya azabtar da kai a ranar lahira. Saboda haka mu aqidanmu na Ahlus sunna ba wani abu da muke tsoro, ba wani abu da muke shakka, ba wani abu da zai kada mu gaba, saboda mun yi imani wallahi ba abu ɗaya da ke da kwai hannun wani. Ba abu ɗaya da ke da kwai hannun wani. Duk wanda ka gani yana wani cika baki, duk matsayi aro ne fa, duk matsayi aro ne. Duk wani shugaba ka zo nan kulkusan mu nan shugabannin namu nan da shekara 30 wani shugaba ake magana, ai duk babu su. Wani ma watakila shi da kanshi tunanin shugabancin bai zo mai ba, yana ƙauyensu. Dan yanzu Allah ya ɗauko ka ya baka wata ƴar kujera, ka zo ka tara mutane kana ta musu wata barazana, wallahi ka sauka. Eh, kun haɗe da su ko ba haka nan ba ne ba, kuma ƙarshe zaka mutuwa ma ka tar da Allah subhanahu wata'ala, ka fuskanci duk abin da ka kasance kana aikatawa. Allah ya shirye da mu. To mun yi imani cewa mun yarda za a ganin Allah a ranar lahira, amma ba a ganin Allah subhanahu wa ta'ala a duniya. Me yasa Ahlus sunna suka yi imani? Mala ya ce bale itamadu ala barahin fa amanu bihi. Kawai Allah ya saukan musu da hujjoji ne. Allah ya yi bayani a cikin Alkur'ani, manzon Allah ya yi bayani, kawai sai muka yi imani. Muna fahimta? Mu aqidan mu kenan, Allah ya ce, annabi ya ce. Ba mu da wani a ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce. Mu magana kowa in ta ci karo da ta manza Allah to ta banza ce, ko mu ce ma ta banzar ta hi ta kima. Malam ya ce kuma wasaddaqu rusulahu, suka gasgata duk manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiko musu. Fa amanu bihi, sai suka yi imani da shi, wa lam yarawhu, kuma ba su gan shi ba fi duniya, a duniya. Mun gane abin nan fa imani ne. Dan me yasa kaga wasu da Allah bai nihe su da shari'ar ba sun bace? Sai su ce to ai ba a ganin Allah, dan me za a imani da shi? Su kuma daga cikin yan Tijaniya sai su ce wa ya ce ma ba a ganin Allah, ana ganin shi, kai ne baka kai yadda zaka ganin shi ba ko? Yayi Annabi Musa, Annabi Musa ne mai ga Allah ko Allah ya ce mishi lantara ne ko? Manzo Allah bai ga Allah ba, kaga ai yayi shi kenan.
Kuma Annabi Musa sun ce dan bai karɓi ba ɗariƙa.
A Annabi Musa ma dan bai karɓi ɗari kai. Allah waɗannan kai lalace. Shi yasa in ka tashi in ka ji suna da awar wai kullum abin da ya kamata ka gane, wai yanzu in kana musulmi wa ɗari ka ita ma sai ka shiga. Tun nan ka gane kenan sai ka hito daga nan ne zaka shiga nan. A?
Kashi na.
Shi yasa lokacin nan ba kowa ake ba ba, sai ka yi ta hidima. Sai ka yi ta hidima za a baka yau. To kila aljanna za a baka. Daga ranar da ka shiga ɗariƙa, duk danginka ba ɗan wuta, in dai ba su zagin Shehu Tijjani. Ai mun karanta da ku ko? A in dai kana son Shehu Tijjani ko duk abin da kake so ka yi aljanna garanti. Tashi amma fa ba ta Allah ba. Duk abin da ka yi, kun ji ba kun Shehu rige-rige ya fasa, kamar yadda wallahi haka Shehu Tijjani ya ce. In dai ka so shi, babban matsala shine a ce kai makiyin Shehu Tijjani ne, makiyin Shehu Tijjani ko ba shi ba shiga aljanna, amma ta Tijjani ba ta Allah ba. Kuma sun yi imani da wannan, yanzu duk sun ƙaryata hadisan da manzo Allah ya ce za a tashi ne sintarha, sun ce Shehu zai tashi da riga, kuma rigan ma ba irin ta mutane ba.
Mai aljihu 70,000. Kabiru Gombe ya ce kashi ɗan Somogal. Aljihu 70,000 kuma sai ya wai sau 70,000 a lahira Allah bai gani wani mala'iku ba su gani. Shi yasa ya ce duk cikin wasu shahunai da ka sani shi kaɗai ke da ikon ya kashe mabiyan shi kaf ya kai su aljanna ba tare da hisabi da hukuma. Amma wanda suka manzo Allah ma sai ya musu hisabi. Manzan Allah ya ce duk wanda aka ba wani mulki ko dukiya al'umma a hannun shi ranar lahira in ya zo da wannan abin, manzan Allah ya ce ka zo, manzan Allah ce tani, manzan Allah ya ce ban isar maka ba. Manzan Allah ce to ban iya ci da nama komi a yau, to zaurin Tijjani zai ma. Shi yasa ita salatul fati in kana yi dole sai ka ɗan rinka haɗa da wasu zunubai, in ba haka nan ba to za ka biyo Allah bashi. La haula wala quwwata illa billah. Kai tun da kai ka taba jin an ce ayi salatul fati 11 ko 20 da wani abu. To ai da ɗaya ta yi alƙur'ani baki ɗaya so 70,000. To me wa ya gaya mishi ce shi zabi zabi ido huɗu yayi da manzo Allah, kuma manzo Allah ya zo ya gaya mai falalatta. La haula wala quwwata illa billah. Ko ba ku ji ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma yanzu wannan in kace makalici ne a ce zaka kawo hitina, to Fir'auna ma kan daidai yake.
Ya ga.
A inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Mi fir'auna fa asa fir'auna rasul. Saboda mi duk mutane suna tsoron mutane yan uwansu ba Allah suke tsoro ba. Allah ka sa mu cika da imani. Sai malam yake cewa ta dalilin wannan imanin da suka yi ba su ga Allah ba, mi Allah ya musu? Sai ce fa akramahumullahu fil jannati. Allahu akbar. Sai Allah ya karrama su, Allah ya musu tukuci da aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna. Yace fatajalla lahum wara'ahu iyanan, sai Allah ya yaye musu hijabi su ga Allah ido da ido. Falamma amanu bihi fid dunya, yayin da suka yi imani da shi a duniya, walam yarahu, alhali ba su gan shi ba. Yace wa ammal kuffar, amma kaga su kafurai, falamma kafaru bihi fid dunya, lokacin da suka kahurce ma Allah a duniya, ya ce ai hajabahumullahu ar-ru'yatihi yawmal qiyamati jaza'an lahum, sai Allah ya musu sakamako da rashin ganin shi ranar tashin alkiyama. Mun gane shine jaza'an wifaqa. Muna fahimta ko? Malam sai kawo irin su mu'tazilawa wanda suke kawo wasu hujjojin shi da shubohi kan cewa wai Allah ba a ganin shi a ranar lahira. Almuhim yan uwa, wannan karatun namu yana ƙara tabbatar mana da cewa aƙida shine imani. Mun gane? Kuma in ka samu za ka samu babu inda ake irin wannan shigantaka sai cikin lamarin addini. Yau ka ɗauko duk wani santifika a duniya ka ce mashi wayya ne aka yi kake yanzu, ba ga misali muna magana kamera tana ɗauka, a ga salula tana ɗauka. Yanzu wanda suke kallon mu kai tsaye, ku da kuke nan zaune ba ku yi su ji ba. To yanzu ya ma explique kuma ya gwada ma trust, ka ji magana ta ina ne take bi, duk wanda ke kallon ka yana saurare. Formula ne zai baka abin da ake so da ka yi imani. Haka ne ko haka nan ba? To ka imani da wannan hayaniya, sai abin da Allah da manzon shi ne ya gai zaka kasa imani da shi. A kai dai da kanka yanzu ku ne scientific, kai da kanka ka san akwai formula da in aka zo kawai amanu ne. In kuma baka yi imani ba an barka nan wurin. Wai kalla a duniya akwai abin da in ka nitsa sai ka gane sai ka ɓace. To kai yanzu in ba haka ba, yanzu apel daga nan in kai lanse sai ya je Etazuni, sai an yi autorize. Yanzu ga Malam Yahaya kusa da ni, in na kira shi daga nan kahin kiran ya zo cikin saularsa sai ya je can an ce ya wuce. To ga ya mun wani irin abu ne, wace irin technology ce, zo haska mana in gani ta ina ne ya biye je can. Sannan ya ne aka yi autorizan shi ya shigo cikin salular shi. A ka yi imani. Amma sai in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani sai ka zo kana kai wannan anya. Ko sai mutum ya kuka akuya ko mai ya kama hanyar bata, shikenan. Allah ya shiryar da mu, ya dora mu akan tafarki madaidaici. Ahlus sunna ba suna faɗa da kowa ba, ba suna kahurta kowa ba.
Sai dai suna kahurtar da wanda Allah ya ce kahuri ne, suna bid'antar da wanda Allah ya ce dan bid'a ne. Muna fahimta? Kuma ba mu da ba wani wanda yake ba mu haushi sai wanda yake ba Allah da Annabi haushi. Dan mu in ka ba mu haushi ka ba mu gaban zami muke da wuta ko aljanna, talautawa ko azurtawa, rayawa ko kashewa, ko ɗaya. Ko ba irin malaman da ba ne ba. Mara Albani ya ce wai yara ne suka yi faɗa har uwayensu suka shiga. Yanzu da uwayensu suka shiga to shi yaron guda uban shi malami ne. Ya dai aka yi wancan mamma yara har ta ɓata mishi rai. Yanzu sai ya to cikin mutane ce yanzu wancan ni zaki ɓata ma rai, ni malam zaki ɓata ma rai, aka aniya ba shi haƙuri, wai shi malam za ta ɓata ma rai. Zai shiga ya ɗauko allo da tawada shi ya aiki, ana ta ba shi haƙuri. Ba kamata ya ka tarda shi da shi da tawada da allon ba, ka ɗauki allon ka buga mishi kai ka ji ba kai abin da za ka yi ba. Ko a'a, da fa tsoron su ake. Kuma ko yanzu da yawa daga cikin shugabanninmu suna tsoron wa'ancan mutanen. Me yasa? Saboda ana kallon akwai wani kubuwar a hannunsu. A? Shi yasa malaman da suka kashe masu shaguna da yawa. Sai dai rabo ita cin bashi. Kuma ba ka yi. Allah ya shirya da mu. Shi yasa dirishin sana Allah ya sa al'umma suka wahala. Shi yasa wani yayi laifi aka zo da shi gaban manzan Allah ya ce kai shi ga Allah yake tuba ba ga manzan Allah ba. Manzan Allah ya ce ya ɗora abin inda ya dace. Allahu akbar. Yanzu ha kana ga wannan mawaƙan yadda suke ɗaukan matsayin Allah suna ba manzan Allah, suna ɗaukan matsayin Fatima ɗiyar shi, wai Fatima ta san da su, ji wani shirme ha. Wai su rayuwarsu ma Fatima ce, ai ko ka yi asara. Wallahi ba aiko ma Fatima ba, wa aka aiko ma? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wasu kuma Aliyu.
Wasu kuma Aliyu. Shi yasa da kanshi manzan Allah ya ce ke Fatima diyan manzan Allah, roƙa shi abin da za ki ce salini min mali ma shi ta ki roƙe ni duk abin da kike so daga cikin dukiyata. Ya ce wala uguni anki min Allah shay'a, amma ba zan iya ci na miki komi a gaba Allah in biki bi shi ba. Ana ganewa? Shi yasa Allah da kanshi ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani suna tsananin san Allah ne. Shi yasa mu Ahlus sunna soyayya Allah a wurin mu tana gaba da ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga la hawla wala quwwata illa billah. Wala wanda bai sa addini ba kanshi sai ya juya ha. Soyayya Allah tana gaba da ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi Allah ya gai kai shi da kan shi manzo Allah sallallahu alaihi Allah cewa yake ce ha in wa'ancan da gaske suke suna son su sa da gasken Allah suka nuha. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, kana ji sai ce mi fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ku bi abin da manzo Allah ya zo da shi. To shi ko manzo Allah ya ce la yantiqu anil hawa in huwa illa kaje inda suka bace. Allah ya shirye da mu. Za mu ketara gaba na gaba sai malai ya ce mi shine al-iman bil mizan yawm al-qiyamati, imani da mi sikeli na awo na ranar tashin alkiyama. Muna fahimta ko? Ranar lahira akwai ma'auni da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi. Za a auna hatta mutum karan kanshi, za a auna ayyukan kuma mutum baki ɗaya. Wani ruwaya kuma za a auna takardun ayyuka, duka abubuwan guda uku za a auna su. Malam yake cewa wal iman bil mizan yawm al qiyamati, kaga imani da sikeli na ranar awo ranar tashin kiyama. Malam ya ce kama ja'a, kamar yadda ya zo. Kaga duka akida Ahlus sunna sai dai a ce ma Allah ya ce annabi ya ce, ba a cewa an gani ta mahulki ko tunda ba abin da kake amsa ta mahulki. Akwai abin da kake amsa ta mahulki ne? Allah ya sa mu cika da imani. Kana bin mutum bashi ya ce na hoyi mahulki ma haɗu da kai, ka ce bashin nan sai banko? Ka yarda, amma sai addini zaka amsa ta mahulki ko? Ko Ko kuma a ce wallahi jiya na yi maholki da kakana ya ce wannan gidan da kuke ciki asali ba naku ba ne ba nashi ne. Ya ba kakanku ne ya zamna, shikenan babu shaidu ne da ya mutu aka yi kaza aka yi kaza aka yi kaza, shikenan ku tashi ku ba su gida tun da ku shugabannin mahaukata ne. To sai addini sai wani ya ce ma yayi maholki manzo Allah ya bashi sako wurin ubanwa. Ko a nan nan Nijar an samu wata bakawaya mara kyau, wai ta hito wai la haula wala quwwata illa billah. Kun ganta ai ko? Wai ta hito wai manzo Allah ya bata sako. Ni abin da ya bani dariya ma ciki wai sako wurin ɗahin rubucin ce Allah wadan naka ya lalace. A inda ma wurin wani kika ce. Kuma ko wurin wani yanzu kai da kanka abin da ka gayi mu aqidar mu na Ahlus sunna duk wani abu da zaka gani a cikin maholki kan addini to ya zamana bai saba ma wanda manzo Allah ya karantar ido da ido ba. Kun san mun yanzu bashi ba ido da ido ka ba da ba. Yanzu sai ya ce ma yayi mahulki ka ce ka yahe mai. Sai ya ce a'a kai ma ana magana ta masu hankali kuma ka ce. Mu addinin mu ma mai kwana an ɗauke alƙalami kai shi sai ya halka. To yaya? Ko kuma yanzu in kai mahulki ka saki ba ta ka ta sako. Ko in kai mahulki kana ba baban ku kashi shikenan. Allah ya shirye da mu. Wai aka ce ta tashi ta yi sallah, ta ce wai ita tana tare da wanda ya zo da sallah. Yaya ta ce ai ga manzo Allah kwance akan cinyarta ko akan kirjinta.
Gashi ya kamata a ba
A haka mutane suna ta zuwa suna samo karama. Shi yasa na gaya muku mu Allah ya muna arzikin jahilai. Wallahi arzikin jahilai ne ko Nijar Allah ya muna shi. Dan bu har yanzu da daman ba su fahimci addini ba. Yau duk ka liƙe masallaci ka ce ba mai hita sai ya gaya ma rukunin musulunci guda biyar kawai ka sha mamaki. Wani cewa zai to ku da wannan masallacin naku haka ne. Kai wallahi akwai wanda in ka kawo miliyan 5 ka ce in ya zana ma rukunin musulunci guda biyar ya ɗauke ta, wallahi tallahi bai ɗauka. Wallahi to balle rukunin imani, aha ba kuma an can da man sai ku da kuka yi imani da su can ku riƙe. Su ba su da lokacin su. Kai ka tambaye ka san rukunin imani baka san su ba, balle farla arwalla ko farlan sallah, balle irin wannan masalolin da ake karantawa. Abu ne da ake so ka yi imani da su. To da rashin sanin sai sa al'umma suka yi mi suka sauka daga saman kan layi. Sai mala yake cewa yuzanul abdu yawmal qiyamati, ai za a auna ma bawan karan kan shi ranar tashin alkiyama. Yake cewa fala yazinu janaha ba'udatin. Wani bawan ma za a auna shi bai kai huhuken sabro ba in aka sa shi a cikin sikelin. Ba sai mun gane ba. Akwai hadisin Bukhari da Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka ga mutum ya zo babban mutum lahiyayye mai koshi aka auna shi akan sikeli, mazala ce bai kai ma huken sabro ba wurin Allah. A ayo baka ji me Allah ya ga maka hure ba da suka ce a wai yanzu in mun mutu inna lama baqusuna fi khalqina akar, da amma Allah zai sake tayar da mu wata rayuwar ta daban. Kai wannan lamari sai Allah ya ce ka ce musu qul kunu hijaratan, ku kasance me ake cewa duwatsu au hadid ko kuma ƙarhe. Allah ya ce au khalqan ko kuma wata halitta. Wace halitta? Allah ya ce halittar da take da girma a cikin zuciyoyinku. Ka san akwai abin da kake suranta shi a cikin zuciyarka wanda hankali bai ɗauka. Ko a ka yi mahalki yanzu a ce duk duniya baki ɗaya tana lashin ka, in ka ga ai ka sa ce to Allah wannan kwana baka yi adda haka kwanta ba. A to Allah ya ce ku kwatanta da wata halitta wadda kuke kallon girmanta a cikin zuciyoyinku. Allah za su ce to wa zai sake tayar da mu? Sai Allah ya ce ka ce qulillahu allazi fatarakum awwala mara, ko ubangijin ku dai wanda ya samar da ku can karin na farko, su shi dai ne zai sake raya ku. Ai ga mutanen Annabi Musa ko da suka ce wannan da ya mutu masu shanuwa ko Allah ya ce a yanka shanuwa, yaya da dai ƙarshe suka da yabi umarnin Allah, da ya tashi ya ce wane ne ya kashe ni, sai ya mutu. Sai Allah ya ce to kama haka ne Allah yake tayar da matacce bayan, yake rayar da matacce bayan ya mutu. Kenan za a auna mutum karan kanshi baki ɗaya. Shi yasa wata rana Ibn Mas'ud yana da ƙwabri ɗan ƙarami haka, to irin sahabbai ana mai wasa ana yin ƙwabrin shi kaza kaza, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wancan ƙwabrin nashi da kuke gani? Ha? Manzo Allah ya ce ya hi dutsen Uhudu nauyi a cikin sikeli wurin Allah. Allahu akbar. Shi yasa malam kai dai kai imani. Allah ya ba mu aljanna da rahmashi. Yake cewa kuma wa tuzanu a'malul ibad kama ja'a fil athari, ya ce haka kuma za a auna ayyukan bayi kamar yadda ya zo a cikin hadisai na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Imam Ahmad bin Hanbal ya ce wal imanu bihi, kaga imani da wannan, ya ce wa tasdiqu bihi, da kuma gazgata shi, wal i'radu amma radda zalika, da kauda kai da barin duk wani wanda bai yi imani da wannan ba. Mala ya ce wa tarkul mujadalatihi, da kuma barin jayayya, mun gane, da wanda ba su yi imani da wannan abubuwan ba. Mala ya ce to wannan yana daga cikin akida na Ahlus sunna wal jama'a. Akwai ma'aunai, akwai dalilai da dama na Alkur'ani da na hadisi wanda suka zo cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala zai auna ayyukan bayi. Wannan shi ma mas'ala ce ta aƙida wadda take da girman gaske a wurin mu Ahlus sunna. Na daga cikin dalilai na Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alwaznu yawma idhil haqq. Awo na ayyuka da za a yi, Allah ya ce ba makawa, tabbas haƙiƙa sai an yi shi. Za a aunawa. Sai Allah yake cewa faman saqulat mawazinuhu, amma kaga duk wanda sikelin shi yayi awo yayi nauyi, fa ulaika humul muflihuna. Allah ya ce wa'annan su ne rabautattu, Allah ka samu daga cikin su. Yace wa man khaffat mawazinuhu, amma kaga wanda ma'aunin shi yayi saku-saku, laihikan shi suka rinjahi ayyuka alkhairin shi yawa, Allah ya ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wannan wanda su ne suka yi asarar rayukansu, suka yi asarar rayuwarsu, bima kanu khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimuna, sabida abin da suka kasance na zaluntar kansu dangance da ayoyin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce su ma su ce, manzo Allah ya ce su ma su ce, kaga babu zalunci irin wannan ko? Sun kasance suna bibiyar bokaye da 'yan bori, a baka wata laya, a baka wani abu, a ce kayi can, kayi can, kayi can. Kaga duka wannan zalunci ne, kamar yadda Luqman Hakim yake cewa ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim, ko ba haka nan ba? Sahabbai suka ce Annabi sallam, Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulm, wanda ya imani bai cakuɗa imani da zalunci ba. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, to waye bai cakuɗa imani da zalunci ba? Manzo Allah ya ce ai zalunci ana nihin shirka. Muna fahimta ko? To shi yasa babban laifin da Allah subhanahu wata'ala ya tsana a yi mishi shine bawa yayi mai shirka. Allah yake cewa khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, saboda sun yi asarar rayuwarsu, sun yi asarar kawunansu, Allah ya ce za su dawwama ne a cikin wutar jahannama. Kaga ai ba wanda zai dawwama a cikin wutar jahannama sai wanda ya shirka da Allah. Allah ka raba mu daga shirka. Kenan in ma'aunin bawa yayi nauyi da ayyuka alkhairi, to wannan bawa ya sha. In kuma aka samu sabanin haka fa, to wannan bawa ya hallaka. Fa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya. Ko Allah ya ce kaga wanda ma'aunin shi yayi awo, yayi nauyi, babu shakka wannan yana daga cikin wanda za su yi rayuwa mai daɗi, yana daga cikin wanda Allah subhanahu wataala ya yarda da su, zai ba su aljanna. Allah ka samu daga cikin su. Ya ce wa amma man khaffata mawazinuhu, amma kaga wanda ma'aunin shi yayi saku-saku, bai zo da ayyuka alkhairi ba, fa ummuhu hawiya, amma soya mai uwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce fa ummuhu, uwar shi ita ce hawiya, sunan wuta ne. Wa ma adraka ma hiya, me ya sanar da kai? Sai Allah ya ce narun hamiya, wata wuta ce wadda take mai ruruwa. Mala Allah ya muna tsari da jahannama.
Shi yasa nan ma Malam ya ce wannan ayoyi suna daga cikin dalilai wanda suke nuna cewa lallai za a auna ayyukan bayi ranar tashin alkiyama, kuma su ma bayin Allah subhanahu wata'ala zai auna su, saɓanin wasu daga cikin mu'tazilawa da wanda suke bin ra'ayi irin wannan nasu suke cewa wai babu wani ma'auni da Allah subhanahu wata'ala zai auna ayyukan bayi, wai a nan abin da ake nihi shine wai adalci da Allah subhanahu wata'ala zai yi ma mutane. Kaga wannan duka shirme ne da hayaniya wanda babu aya ko hadisi akan shi. Ma'aunin kuma Allah subhanahu wata'ala zai auna ayyukan mutane ne na alkhairi da kuma ayyukansu na mi da kuma ayyukansu na sharri. Kenan wanda ya samu ya sha Allah ka samu daga cikinsu, to wannan su ne za su samu babban rabo, su ne za su samu irin alkhairai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tanadi. Yanzu wannan ayoyin da muka karanta suna nuna mana cewa lallai nan sun zo da siga wanda suke tabbatar da cewa za a yin awo, kuma sun zo da siga na mi, da siga na jam'i, cewa almawazin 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 ko? Sannan in ka zo kuma a cikin wasu hadisai zaka ji ya zo da siga na mi, da siga na mufrad, abin awo. Kama hadisin da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kalmatani habibatani ila Rahman ko hafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan. Wani kalmomi ne? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yace akwai kalmomi guda biyu, habibatani ila Rahman, Allah mai rahama yana son wannan kalmomin, khafifatani ala lisan, suna da sauƙin faɗa akan halshi, thaqilatani fil mizan, ba mawazin ba. Suna da nauyi akan sikeli na awo, su ne mi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Amma malumai da dama irin su Ibn Kathir da sauransu sun tabbatar cewa ƙaulin raji shine ma'auni guda ne. Me ma'auni? Sai dai za a auna kamar wani kwano ko wani kwaf da za a sa ayyuka alheri nan, ayyukan shari nan, wanda ya rinjayi wani. Wasu ka ce a'a, abin da yasa aka ce ma'aunai, wai kowace al'umma za a musu awo ne da nasu ma'auni. Mun gane? Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. To kun ga wannan ayoyi suna tabbatar da cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala zai auna ayyukan bayin shi. Shi yasa wani wuri sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma idhin yasduru nasu ashtatan li yarau a'malahum, ko ranar da mutane za su hitowa, ga sunan sun hito tawaga tawaga, da kowa mi za su gani? Ayyukansu. Allah yake cewa faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Wannan yana tabbatar ma cewa adalci irin na Allah. Shi yasa akwai wani hadisi wanda malamai sai sanin shi da hadisin bitaka, wanda Imam Ahmad ya kawo shi da Tirmidhi da Ibn Majah, wanda wani mutum zai zawa ranar lahira, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a bashi littattafan aikin shi, takardun aikin shi guda 99. Kowace takarda iya girman ganinka, dukkaninsu ayyukan sharri ne ciki. La hawla wala quwwata illa billah. Muna ji da kyau. Iya girman ganinka dukka takardar nan babu sharri, kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 20 ba, ba 30 ba, guda 99. Sai Allah ya ce ya kai bawa na, ya ce ya Ubangiji na, ka diba wannan takarun na aikinka, akwai wani abu wanda kake kallon mala'ikun da na wakilta su kawo mana rahoto sun ƙara ma? Ta. A? Sai ya diba ya ce ya Ubangiji na babu. Shi da kanshi ya sare ina yi wutar jahannama. Sai Allah ce to bawa na, kana da wani aiki wanda kake kallon zai rinjayi wannan ayyukan? Da ya huci ya ce Allah babu, ce ya Ubangiji na babu. Sai a zo da bitaka wata takarda.
Saman takarda an rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shine kalmar shahada. Sai a kwaso wannan takardun nan da kake ji masu girma wanda duk munanan ayyuka ne cikinsu. Sai a ɗauko ce wannan takarda Allah biya cikinta, Allah ce saurara, la zulmal yau, babu zalunci a yau. Ce Allah wannan takardar za a haɗa da wa'annan. Sai a ɗora. Ana ɗorawa sai mi? Sai wannan ashhadu an la ilaha illallah ta rinjayi dukkan wa'annan takardun baki ɗaya. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da za a auna sammai bakwai da duk abin da ke cikin su da ƙasai bakwai da duk abin da ke cikin su, a ɗauko wannan la ilaha illallah a ɗora. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan la ilaha illallah sai ta rinjayi dukkan wannan sammai da ƙasai baki ɗaya. Saboda mi? Ba wani abu da zai rinjayi sunan Allah subhanahu wataala mai girma. Yanzu mi za ka fahimta ana abu na farko dai kenan ma'aunin tabbas akwai shi. Za a auna ayyuka, muna fahimta. Sannan za a ba kowa takardun shi, iqra kitabaka fa bi nafsika al-yawma alayka hasiba fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ko wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya wa amma man utiya kitabahu wara'a zahari fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Allah ka tsare mu, Allah ka roha muna asiri. Shi yasa wallahi ba tashi hankali irin mutuwa. Kaga mutuwa ƙarshen tashin hankali kenan. Shi yasa nan ne zaka rena kanka in ka zo mutuwa baka ba Allah ba. Zaka ga yanzu ashe duk abin nan da kake wahala kan shi nan zaka barin shi. Yanzu duk wannan mutanen da suke tare da kai ashe ba wanda zai matsaye ka ka mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa wallahi duk lokacin da na tuna mutuwa hankali na yana tashi ƙwarai. Saboda mi? Baka san me zaka tardawa ba. Saboda mi? Ka kalla yadda muke ba da lokutan mu kan neman duniya tsakani da Allah, muna ba da su kan lamarin lahira. Kai wani abin katar in ma baki ɗaya ya kasa hidda minti 30 ko awa guda da zai zuwa ya koyi magana Allah. Amma duk da haka nan ha, wataƙila doktor ne yanzu yana hari ya za a ya je ya yi specialization, amma kuma ko izihi guda bai hardace ba, amma yana son Allah ya bashi aljanna. Haka ne, wataƙila ɗan kasuwa ne ya mallaki mulika, kullum tunanin shi ya za a yi su ƙara haɓaka, amma ko izihi ɗaya bai iya ba kuma bai damu ba. Wataƙila yana da bak yanzu lisansi yake hari, amma ko izihi ɗaya bai da kuma bai damu ba, kuma ya yi imani zai mutu. Wai ya yi imani zai mutu kuma ya yi imani akwai hisabi. Shi yasa ranar lahira ba wanda za a kai wa wuta sai shi da kanshi ya yarda a kai shi wutan. Me ya yarda? Sai shi da kanshi ya yarda Allah bai zalunce shi ba. Allah cewa duk ayyukan da kuka yi za mu kiyaye su baki ɗaya sai mun zo ma kowa da nashi. Allah yake cewa wa kullu insanin azamnahu da'irahu fi unqihi fa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha Allah ja'a wa wajidu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Wallahi akwai matsala, wallahi da akwai matsala. In dai ka kalla kai da yanzu kai da kanka ka san sai rahama Allah. Kalli sahabban nan yadda suke ba addinin nan kima, kalli yadda suka yi tsaitsayin daka kan lamarin addini. Amma duk da wannan ɗayansu ya ce wallahi da ƙahon shi guda za ta shiga aljanna hankalin shi ba zai kwanta ba sai ya ji gudan ta faɗa. Yanzu wani garanti muke da? Amma kalla yadda dukkan mu muna ba sai yan kaɗan daga cikin mu. Ba wanda yake tunanin yanzu yau in na mutu me zan je ma Allah da shi. Wannan takardu da muke ta nema na duniya, a lisans, bak, breve, master, doctora, dukkaninsu ba a gadan su. Ba a gadan su, amma wallahi tallahi har in ka zan mutunan kirki Allah yana ma alƙawari bayan ka zai gadan ma ita, shi zai kulan ma da ita wallahi. Haka Allah ya ce tun wurin mutuwa mala'iku za su ma albishir mata da diya, Allah ya yi alƙawari zai kula da su, kai kuma ya ce ka zo ya baka aljanna. To me kai wannan daɗi? Ai ga labarin wanda ya ji tsoron Allah cikin suratul kahf ko?
Allah ya kiyaye maɗiyan shi dukiyar da ya ɓoye musu. Allahu akbar. Malam ka kalla komi Allah ya tanadi mun kishi ne fa kawai. Shi yasa zaka ga duk wani mai kuɗi kuma yanzu shi ma ɗiyan shi farautar shi suke sai an kaɗan. To giwa ta faɗi kawai a sha nama. Kai ka ci rabanka ka tafi ka ba mu ma namu ci ba shikenan ba. Wallahi da kwai matsala. Duk mu damu da addini ba sai ‘yan kaɗan daga cikinmu, sai ‘yan kaɗan. Kuma ga mutuwan nan yanzu wata mutuwa da ake yayi a kwanta da kai ba a tashi da kai ba, ‘yan disponibule yadda rezo ke ɗaukewa wallahi haka ake ɗauke rayukan. Kana sanin rezon sallaka ya ɗauke ba sai dai ka diba ba ka ga an samu appel d'urgence ko okin service, haka za a lalaba a ji ka kai ma wanta na mayar disponibule. Shikenan ba abin da zai amfanar da kai wallahi sai abin nan da ka ƙi ba da lokacin ka ka koya shine addini. Kuɗinka, matanka, ɗiyanka, dukiyarka shikenan ka yi bankwana da su. Yanzu abin da ya rage ma shine me ka tsaya kai saboda Allah. Shi Allah babu ruwan shi an turo ka karatu shekara 7 ina karatu shi ka zo yi ko shekara 17 ya rage naka. Dan da za ka mutu ka je ma Allah baka da takarda ko guda, kamar yadda uwayenmu da kakanninmu suka yi ta tahiya a da sun samu matsala a lahira. A'a, da za ka zuwa ka mutu ka je ma Allah baka da miliyan ko guda, babu wani matsala. Shi Allah kawai menene ya turo ka, bit in menene yasa Allah ya halice ka? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ma uridu minhum min rizqin, ko Allah ce bai tambaye ka komi. To amma bautan ma ta yi ni ta gagara. Sallolin nan guda biyar kaɗai ka zo ka ga yadda muke yin su. Mu dai kullum gurin mu je inda ake shaf shaf ko shaf shaf. Wallahi wani yana sallar wataƙila kawai in ya ga wani kiran zai iya yanke sallar ya je ya amsa wannan kiran, saboda me? Wanda ya kira shi ya yi wanda yake gaban shi. Yau da gwamna zai ce ka zo ina son ganin ka, ko shugaban ƙasa, tsakaninka da Allah ka zo a makare?
Na'am.
A?
Ba matsala.
Kai ba gwamna ba, ba shi ko sarkinka ya ce ka zo ina son ganin ka, ka zo a makare?
Na'am.
A?
Da rawar jiki ba.
Ka ji ko? A kenan in kun ci zaɓe shi kenan. To amma yanzu ka kalla sai ladan yayi ta kira, sai ladan yayi ta kira, ko? Allahu akbar. Shikenan kuma da ka mutu fa duka wannan hayaniya an gama. Amma Allah sai ya ta kiran mu zuwa ga rahamar shi, sai mu tsaya sai lokacin da muka ga dama. In mun zo ibada yadda muke so muke yi, amma da yake mai rahama ne ya zura mana ido ba sauri ba yake yi. Sannan babban darasin da zaka ɗauka a cikin wannan hadisin shine falalar tauhidi, falalar kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta shi kaɗai. Wannan bawan bai yi shirka ba, dan da yayi shirka la ilaha illallah ta roshe, da ya ɗar malayu ta roshe, da ya bi bokaye da yan bori ta roshe. To bai yi ba. Laihika dai ne wanda ya na saban Allah, kuma dama Allah ya yi alƙawali cewa duk wanda ya mutu yana shirka Allah bai yahi mishi. Duk wanda ya mutu yana shirka wallahi ba shi ba rahama Allah. Amma Allah ce kai duk laihin da kai in dai ba shirka ba ne ba, Allah ce mai rahama ne ni in na so sai in yahe ma. Ya Allah ka yahe mana, Allah ka raba mu da shirka. Za mu saurarawa saboda lokaci. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lala, kuskure kuma Allah ya yahe mana. Kenan ya akwai masu tambaya ko wurin da aka ji mun yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Na'am, ba ruwan nan ko? A bari, a bari kawai in babu, a bari. Na'am. Kenan sati mai zawa in Allah ya kai mana rai sai mu tashi kan wannan gaba ta abin da ya shafi imani da ma'aunai da Allah subhanahu wa ta'ala zai auna ayyukan bayi. A ƙarshe shine ina kiran kanmu da cewa kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya za a yi ƙara gyara alaƙar shi da Allah. Kamar yadda mai ahlar ya ce, kakka yarda Ka nemi yardan mutane wurin saba ma mahaliccinka. Wallahi ba za su cina nama komai ba. Masoyan naka na ƙwarai su ne kawai za su tsayawa kanka su yi ma addu'a. Allah ya gafarta ma, Allah ya ma rahama. To kaga kai ma ka je da wani abu ha. In ka je hannu biyu ha, akwai matsala. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mutuwa ta zama na hutu gare mu. Zaman kabari kaɗai ya ishe ka. Yau ina kakanka yanzu yana can, daga shi wannan damar da muka samu ya same ta, daga shi sai aikin da yi. In duniya ya tsaya ne ma to kaga yanzu shi ya karda. Shi yasa manzo Allah ya ce da wanda ke cikin kabari ya zo a tambaye shi da a bashi duniya kakaf da abin da ke cikinta da a bashi dama ya nafila raka'a biyu, zai ce ya hisan nafilan nan raka'a biyu saman kan duniyar baki ɗaya da abin da ke da kwai a cikinta. Ban san mun gane ba fa. Sannan abin da ka rayu kanshi kanshi zaka mutuwa. Na sha gaya muku bawan Allah da ya zo mai kuɗi ne ya zo mutuwa fa. Ana Alaji ce la ilaha illa cewa yake an kai ƙasa wuri kaza, an fara burguna can can, Alaji wallahi ya kasa gai. Da wani mai rake kullun journée baki ɗaya lokacin nan cewa ake taro sisi taro sisi, haka yake sai da raken shi. Ya zo mutuwa ana ce la ilaha illallah yana cewa taro sisi taro sisi taro sisi. Sannan wani gaba na ƙarshe wanda ke da kwai ja hankali cikin shi, bakin da kaga ɗan malatin ka rayuwar shi ta zo hita, ko likita ya ce ka hita daga wurin shi kakka hita, to me ya isa ya mishi? Wallahi bai isa ya mai komai ba. Tsaya laƙana mai la ilaha illallah in yana da rabo ya sha, ko ba haka ba ne ba? Sirom tana amfani lokacin nan, wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq wal taffati saq bi saq, shikenan sai dai hito ya ce muku ya mutu, kai ma bi shi to. Wallahi ku tsaya kusa da 'yan malatun wannan lokacin da mutuwa take bar haka kawai sai da ka ji an ce daga ciwo kaza shikenan ya mutu. Wane yi wasiya, ka ce a ce wani baban san ka ba yi wasiya. Ai ba mamaki ni da nake da lafiya nake jiya kai riga ka mutuwa, kai dai wasiya yin akwai abin da zaka cewa baka sani ba. Wannan ita ce dama ta ƙarshe da Allah ya baka.
Wani zai ce maƙiyin shi ne.
Amma yanzu da ka je katar da mutum likita ka ce yawa da kai wasiya, sai ce kana gani yanzu ban da lahiya dan uwana ne wai shi tabbata.
Har ma in mai kuɗi.
Kai subhanallah, malam ba mai son mutuwa wallahi. To kuma annan Muhammad sallam ya karantar da mu wasiya da muhimmancinta. Da ka je ka tar da kamara da ciki na ta ce hin kamara da shi tefle ta samun kai ce mi ce ai ka sa akwai wanda ka ci hakkin shi, ka yi bayani a je a roƙe shi ya yahe ma. In ka sa akwai wanda kake bi bashi, ka yi bayani. In ka yahe mai kenan ko bayan mutuwar ka ya kawo mu ce ka ce ka yahe mishi. In ka sa akwai wanda kake bi kuma ka yi bayani mu gaya mishi. Ibn Abbas ya ce tun da na ji manzon Allah ya ce duk wanda yake tunanin akwai kwana biyu nan gaba a gaban shi, wai wanda yake tunanin zai ƙara kwana biyu, to kai ya yarda ya kwanta ba tare da yayi wasiya ba. Wai masu lahiya kenan, kai da kake tunanin to shi daman dan malati har riga an mai umarni daga cikin aikin da za yi wasiya. Ibn Abbas ya ce daga ranar da na ji manzon Allah ya maganin nan ban ƙara kwanci ba face da wasiyata. Shi yasa kaga ana ta mutuwa ana barin mutane cikin rigima. Ai ta rigima kuma ba yadda za a yi data wanda ya kamata ya zo ya bayanin bayana. An tahi da shi inda bai dawowa. Shi yasa a rinƙa wasiya tana da muhimmanci. Da katar da tsoho bai da lahiya ka ce baba ka yi wasiya. In bai san addini ba sai ya ce a hidda ka wani in ma na mutu ka a bashi gado so yake kashe ni. Musamman in ƙauye kake ce baba ka yi wasiya, ce eh lallai. Wallahi wasu suna iya ziga shi ma ya ce ba ɗan shi ba ne ba kai. Wallahi. To duk me ya kawo mana wannan jahilta da rashin sanin addini. Allah ka shirya da mu baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka roha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka mutuwan nan ka sa mu cika da kalmar shahada. Ya Allah muna roƙonka ayyukanmu da muke gabatarwa na alkhairi su ne suka yi ƙaramci, Allah ka karɓa daga gare mu. Laihikanmu da kurakuranmu su ne masu yawa, ya Allah muna roƙonka ka yaye mana.
Ya Allah, muna roƙonka ka tsarkake zuciyarmu da munahici da riya. Ya Allah, muna roƙonka ka tsarkake zuciyarmu da munahici da riya. Ya Allah, muna roƙonka ka shirye mu, ka shirya al'ummar musulmai baki ɗaya. Ya Allah, ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah, dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta. Ya Allah, ba mai biyan buƙata sai kai, ya Allah ka biya mana. Ya Allah, dukkaninmu nan muna da damuwa daban-daban, ba mai yaye damuwa sai kai, ya Allah ka yaye mana abin da ke damu. Ya Allah, duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa ko wani yanayi marar daɗi, Allah ka iya sanin yanayin da yake, ya Allah ka yaye mishi. Akwai yan uwa da dama suna cewa suna bara addu'a, Allah ka san su, ka san bukatocin su, ya Allah ka ma hi su sanin bukatocin su, ya Allah ka biya musu. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu da sauran al'umman musulmai baki ɗaya wanda suka rasu. In tamu mutuwa ta zo kuma Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'umman musulmai baki ɗaya. Ya Allah ka ba mu arziki mai albarka. Ya Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Ya Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Ya Allah ka sa mu sha'anin mu albarka baki ɗaya. Allah ka sa albarka a cikin ayyukan mu, ka sa albarka a cikin kasuwancin mu, ka sa albarka a cikin ilimin mu, ka sa albarka a cikin karatuttukan mu. Ya Allah ka sa albarka a cikin iyalan mu. Ya Allah ka sa albarka a cikin zuriyar mu baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka sa albarka a rayuwar mu baki ɗaya. Ya Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah, ƴan bayan mu ma muna roƙonka ka tayar da su akan tafarkin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.